To fa jama'a, albishirin ku fa, rikicin Epstein fa ya ƙara dawowa fa fili fa sosai fa. Waɗanda suke ɗaya daga cikin waɗanda aka zalunta, aka dinga yi lalatu, aka lalata musu rayuwa, sun ce a shirye suke, tunda gwamnatin Amurka ta kasa ɗaukan kowane hukunci akan wannan irin wulaƙanci da aka yi musu da suna yara. To sun ce za su fito bainan nasu su faɗi sunayen azzaluman da suka aikata musu wannan abu. In dai suka fito suka faɗi wayannan sunayen, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Already mun san sunayen, kurin har yanzu ba a faɗe su bane ba officially, irin a kai su ƙara kotu ko a bincike akan case ɗin, saboda manya-manyan azzaluman 'yan siyasa wanda suke da ƙarfi suna cikin wannan. Kuma aka ce za a ci gaba da bincike akan abin, abin zai kawo ƙarshen manya-manyan mutane masu ƙarfi a duniya da billionaires a duniya, kai har da organization manya-manyan waɗanda suke kai wanda suke juya tattalin arzikin duniya. Shine babban matsalar da yasa har yanzu aka kasa hukunta ɗaiɗaiku daga cikin mutanen da aka ambaci sunansa a cikin Epstein file. Su waɗannan matan victims ne waɗanda wannan lalurar ta cin zarafi ta shafe su. Sun ce za su faɗi sunayen waɗanda suka aikata musu haka. Ni yanzu ma na fara jin ma rayuwarsu hatsari, tsoro, wallahi Allah, saboda wannan abin da suka fito, ba su fito a ba su biyo hanya ta law ba kamar yadda ya kamata. Kun gane? Wai ba wai bai kamata ko ni ne zan faɗa, kun gane? To wannan abin zai sa rayuwarsu a hatsari gaskiya sosai fiye da ba kwa tunani, saboda manya-manyan mutane sun rasa rayukansu akan irin bincike da suke fitowa akan magana suke a ci gaba da magana akan Epstein file a cikai. Facebook ma bata cika so a dinga magana ba. Yanzu bidiyon nan bai zama lallai ma su bidiyon yayi ya tafi viral ba ko ka ji ana maganar abu, saboda wannan case ɗin case ne babba wanda zai kawo manya-manyan mutane ƙarshen sa a duniya. Shugaban ƙasa ma fa na ciki fa, Trump fa, shugaban ƙasar Amurka na ciki. To banda irin na ƙasa wai har da ma wa'insu, akwai wata ma wata UAE, ni abin ma ya ɗaure man kai. Musulma ce fa, wai take gaya wa Epstein cewa tana da ƙanwa ta ma fi ta kyau, tana masa tayin ƙanwarsa, ƙanwarta ya ɗauka. Kun gane? Ƙanwarta ta bata fi shekara nawa ba take wa Epstein wannan tayi. Kuma wa'annan mutane azzaluman Laraba na, kada ku manta ba, suka ɗauki wani ƙyalle na Ka'aba suka ba wa Epstein. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi dai amma tunda nake a rayuwa ban taɓa ganin wani tsinannen Bayahudi ba kamar wannan gangayen nan fa yayi ɓarna ba. In ka cika ma bincike akan Epstein ɗin nan, ƙarshen rayuwarka ne zai iya zuwa. Ni nake gaya muku Allah kuwa. Kai idan kuma mu ci Allah ci gaba da kiyaye al'umma, kuma ci gaba da kare nakasassu da waɗanda ba su da ƙarfi, don da ake zalunta, kuma Ubangiji duk ya saka irin waɗannan mutane. Su duk waɗannan matan da suka fito suka ce za su daki ƙirji su faɗi waɗanda suka gaya suka yi musu irin wannan abubuwa, to Allah ci gaba da tsare rayuwarsu. Ni na ma fara tausaya musu.
To fa, shugaban ƙasan Amurka Donald Trump yana neman wanda ya fitar da bayanan sirrin Pentagon. A cikin satin da ya wuce ne kuka ji Pentagon ta fitar da sanarwar cewa makamai masu linzaminta ya yi ƙaranci. Makamai masu linzaminta ya yi ƙaranci, sannan kuma makaman kare sararin samaniyan Jordan da na Ibil da na Bahrain da na United Arab da na Qatar da na Kuwait da na su Saudiya duk sun yi ƙaranci. Kuma Amurka yanzu aka ba ta da kuɗin da za ta cire domin ta ƙara siyo wa'innan makaman ta kai su wannan yankin. Wannan ne ya sa Koriya Japan yanzu haka, shugaban ƙasan Koriya Japan, Koriya ta Kudu kenan, ya fito yana neman sasanci tsakanin shi da shugaba Kim Jong Un na Koriya ta Arewa akan duk wannan daman doya da manja da gaba da suke yi a da, kawai su batta su manta da ita. Maganar miƙa ma Amurka kuma ragaman tsaro da suka yi, sun janye. Yawa, ƙasar Koriya Japan ta janye maganar miƙa ma Amurka ragaman tsaron su da suka yi, sun janye domin sun ga lesson daga yankin Gulf, daga yaƙin da ake yi da Iran yanzu. Sun tabbatar idan yaƙi ya haɗa su da Koriya ta Arewa, kafin Amurka ta fargama an masa kaca-kaca. Sun tabbatar ma Amurka ba ta iya masu komai ba, saboda haka sun janye maganar miƙa ma Amurka ragaman tsaron su. Wannan shine illolin da yaƙi da Iran ya jawo ma ƙasar Amurka, ya jawo ma shugaba Donald Trump. Wannan shine dalilin da ya sa Amurkawa suke gaba da Donald Trump a yanzu haka maganar da ake ciki.
An yanka ta tashi bayan ikirarin da shugaba Trump na Amurka ya yi cewa yanzu jirage za su iya wucewa ta mashigan Hormuz, kowa ya zo ya wuce. Rundunar sojan ruwan Amurka ta gaya masa cewa an cire duka nakiyoyin da ke Strait of Hormuz. Ta tabbata ƙarya yake yi, ko dai an ba shi bayani wanda ba haka ba. Wato ma'aikatan yaƙi na Amurka ta fito ta faɗi wannan maganan cewa har yanzu fa da nakiyoyi a ruwan nan. Sannan bayanan da muke samu yau, gashi nan na sa muku. Wasu ƙasashe na yankin Gabas ta Tsakiya, ƙawayen Amurka, sun gaya ma shugaba Trump maganan da ka faɗa ba ba gaskiya ba ne. A yanzu haka akwai nakiyoyi a mashigan Hormuz.
Shine gaskiyar magana. So bayan wannan bayanin, sai ƙaramin ministan harkokin wajen ƙasar Iran, Kazim Gharibabadi, ya fito yake bayani na musamman, aka yi press conference, wato taron manema labarai, akan maganan wa'annan bama-baman na teku. Ƙasar Iran ta ce ita ta san inda wa'annan bama-baman suke a teku. Ta ce maganan shugaba Trump na cewa an kwashe nakiyoyi a teku ƙarya ne. Kazim ya ci gaba da cewa a aikin da za a yi na kwashe nakiyoyin nan sai ya kai kwana 30 zuwa 60. Sannan wasu nakiyoyin fa a ƙarƙashin teku sun kai mita 30 zuwa mita 60 a ƙasa. Sannan again, a tsarin da Iran ta yi, duk wani ɓangare na mashigan Hormuz ta dasa nakiya a kai. Ko dai ka bi ta inda ta tsara ka bi, ko kuma ka samu matsala, babu ruwanta. Ta ce kuma duk wani jirgi na ruwa na wata ƙasa ko ma na waye da ya bi inda ya ga dama, jirgin nan ya fashe, to babu ruwanta. Saboda haka a tsarin da suka yi yanzu, dole ko dai duniya ta amince ko ta bari. Sun riga sun zauna da ƙasar Oman, an yi yarjejeniya na hanyoyin da za a bi a mashigan Hormuz. Daga cikin yarjejeniyan, dole sai an biya kuɗi sannan za a wuce ta mashigan Hormuz. Oman ta amince, Iran ta amince. Shiga mashigan Hormuz, in za ka shigo, za ka shigo ta hanyar Iran ne. In za ka fita, ta hanyar Oman. Amma in ma za ka fita ta hanyar Oman ne, amma Iran ita za ta bincike ka, za ta tabbatar ka fita lafiya. Saboda haka a ziyarar da shi kanshi shugaban hafsa hafsoshin ƙasar Pakistan ya kai Iran akan buɗe mashigan Hormuz, Iran ta ce ta gode da ziyarar shi da komai, ta ji saƙon da Amurka ta faɗa, amma za su buɗe mashigan Hormuz, amma sai an bi yanda Oman da Iran ɗin ta ce. Saboda wannan hanyar mallakin ƙasashensu ne halattacce, ba wai ruwaye ba ne na duniya. Da inda ruwaye ne na duniya, da ba haka za a yi ba. Akwai ƙa'ida da mita da aka sa daga bakin iyakan ƙasa zuwa cikin teku, mallakin kowace ƙasa. Mashigan Hormuz ko sai ya faɗo mallakin Oman ne da Iran, kuma kusan kashi 70 zuwa 80 na Iran ne. To saboda haka a tsarin yanzu, ga yanan nasu sa muku bayanin Kazim Gharibabadi, ya yi bayani sosai a press conference ɗin cewa dole Amurka sai ta bi yanda ake so. Kuma a yarjejeniyan buɗe mashigan Hormuz ɗin dole zai kasance ne a tsari na ƙasar Iran, ba fa na Amurka ba. Kuma Iran ita ne za ta yi controlling ɗin wa'innan wuraren, ba Amurka ba. Saboda haka duk wani magana kowa ma ya ƙyale shi, ya share shi, ba da wani amfani, kuma ba za su amince da duk wani surutai ko maganganu ba daga ƙasar Amurka. Kuma barazana a shirye suke, daman sun saba, kuma ba su tsoron Amurka, ba su tsoron duk wata ƙasa, kuma duk abin da wani zai yi a shirye suke. Yake cewa ko maganan da shugaba Trump yake yi na cewa shugaban addini na ƙasar Iran yana nan lafiya, Kazim yake cewa ƙasar Iran ta fahimci suna so ne sai sun san inda yake. To amma su sani lafiyan shugaban addini na ƙasar Iran lafiyan shi ƙalau. Nan ma ya ce maganan da shugaba Trump yake cewa akwai inda ya ji ciwo a kafan dama ko na hagu ko a kafa, duk ƙarya ne. Shi ya sa ma ƙasar Iran ta sa bidiyonsa a Press TV, Almayadin English da wasu kafofi da dama sun sa wa innan bidiyoyin yana ba ma mutane karatu, lafiyan shi ƙalau. To, kun ji bayani. Me za ku ce akan wannan bayanin da na yi da sharhin da na yi? Ma da comment section.